Aure ya ɗauko hanyoyin da za a bi a magance matsalolinsu da yake faruwa musamman a halin da muke ciki a halin yanzu. Kamar kullum yau ma za mu tattauna tare da Malama Khadija Ahmad Tahir, za ta yi sallama ga masu kallon mu. Malama Khadija, muna miki barka da zuwa filin shirin zamantakewar ma'aurata.
So barka dai masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
So alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A shirin namu na yau zai ɗan samu bambanci kamar yadda kuka saba gani. Yau za a tattauna ne a tsakanin cikin gida kenan. Insha Allah kuma za mu duba da yanayin abin da yake faruwa musamman a lokacin da muke ciki dangane da zamantakewar da ake fuskanta a cikin gidan aure. Za mu ɗauki fuska mu yi magana ta ɓangare da dama wanda insha Allahu idan masu kallon mu suna biye da mu zuwa inda za mu tashi za su ƙaru da abubuwa sosai daga bakin Malama Khadija. So Malama, wane hanyar ya kamata a ce yanzu mata da suke gidan aure sun bi domin daidaita tsakaninsu da mazajensu na zamantakewa a halin yanzu duba da rashin kuɗi da ake fama? Kin san zuciyar mutane tana kusa-kusa, abu kaɗan mutum za a yi a zo a samu matsala.
Tabbas. Ai kuwa dai.
To wane hanya ya kamata a ce mace ta bi domin ganin ta daidaita tsakaninta da maigidanta da yaranta yadda za su gudanar da rayuwarsu cikin farin ciki da jin daɗi ba tare da an samu wata matsala da ta shafi dangane da yanayin da muke ciki na rashin kuɗi ba?
To, auzubillahi minash shaiɗanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. So Malama Amina, kamar yadda kika yi magana a wannan lokaci da muke ciki, ko kuma in ce wannan ƙarni, ana cikin wani hali da sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mm. Mm.
Wanda gabaki ɗaya komai ya riga ya rikirkice ya lalace, wanda idan ki ga cewa idan kika fita ma shi kanshi yanayin gari ya sauya a wannan lokaci sakamakon ƙarancin kuɗi da ake samu.
Mm. Mm.
So duk da dai ba ko za mu dai faɗi abin da Allah ya ba mu dama a wannan lokaci.
Mm.
So a gaskiya 'yan uwa mata, a wannan lokaci wanda ake fama da matsalar ƙarancin kuɗi ba ga mazan ba, ba ga matan ba, wanda a wannan lokaci kusan naira 5 ma sai ta gagare ka samu a hannunka ka riƙe wanda za ka yi ko da abin wannan buƙata na naira 5 sai ka ga yana nema ya gagare ka, ka yi amfani da shi.
Sosai ma wallahi. Mm.
So idan kika sani 'yan uwa mata, a ringa sassauta wasu abubuwan sakamakon ƙaranci. Su kansu masu gidan su ma suna fama da suna cikin wani hali wanda su kansu abin a tausaya musu ce, wanda ke kanki in dai da hankali da tunani, in dai kin san kina da hanyar da kike ɗan samun wani abu ko kike irin 'yar sana'a ki take kawo miki kuɗi ko yaya ne, idan maigidanki ya ce to yau fa gashi gashi, ko kuma ya kawo miki ɗan wani abu wanda ba shi ya saba baki ba a lokacin kafin wannan lokaci da muke ciki ya shigo mana na matsalar ƙarancin kuɗi da ake samu.
Mm.
Idan ya baki to ki ansa ki saka albarka, ki ansa ki yi godiya, ki yi masa abin da bai taɓa tunani ba.
Mm.
Saboda a wannan lokaci fa, wallahi a wannan lokaci da muke ciki, saboda ƙarancin kuɗin nan idan aka haɗu da wata macen mara haƙuri, Allah kuwa sai aure ya mutu. Saboda za ki to saboda za ki ga cewa idan aka haɗu da mace mara haƙuri, to ita fa duk inda zai shiga, idan cikin wuta zai shiga ya je ya nemo wannan kuɗin, to ita fa sai ya shiga fa ya nemo shi.
Ai yanzu ma aka bibiya sai an samu wanda ya mutu indai a lokacin nan muke. Mm.
To amma idan kin riga kin sani, ke kanki ma a jikinki idan kina sai da irin kayayyaki haka dai na mata irin su kuka su haka dai gasu nan da dawa da sauransu, za ki ga cewa da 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 yanzu ba fa ɗaya ba ne ba gurin siyayyar kayan da ake yi.
Wallahi sai ki yini ma ba a zo an sai abin naira 100 ba.
Sai ki yini ba abin naira 5 ma ba a zo an siya ba, saboda kuɗin ya ƙaranta a hannun mutane.
Wallahi. Wallahi.
Saboda wasu za ki ga cewa wasu fa a banki suke kwana, wasu tun asuba, wasu a nan za su wuni, wasu za ki ga tun yamma, kuma ƙarshe layi ake bi.
Mm.
Wani sai ya kashe uzurinsa ya kwana nawa ma bai fita kasuwar ba domin ya samu ma wanda yake a cikin asusun da ya ajiye ya samu ya cira domin ya je ya ɗan ringa baiwa iyalan nasa, ana yin harkokin yau da kullum, ana abin da ba a rasa ba a cikin gida.
Mm. Mm.
So hakan amma ya gagara, kullum yana fita yana nema.
Mm.
To a wannan lokacin shi fa wannan mai gidan naki kusan za a ce zuciyar shi a kusa take. Ko yaya, eh, a ƙiris yake jira.
Ba ƙiris yake jira.
Saboda shi maganan ma kirki kika yi masa, to zai fa iya maida miki ita wacce ba ta kirki ba. Zai iya faɗa miki maganar da za ta yi miki ciwo. To idan ke ma baki da haƙuri za ki biye masa, to har ta kai ga wani abu ya zo ya shiga a tsakaninku. Amma idan ya yi miki wannan, kika lallashe shi, kika ba shi haƙuri, komai mai wucewa ne.
Ai ni zan iya cewa ma a ɗan rage, a ɗan taƙaita magana a yanzu. Sabida mutum ne idan ya dawo maybe can ya je ya yi pressure shi ya taho, in kika bibiya daga nesan inda ya je ya dawo miki ba shi da kuɗin motar da zai biya abin hawan da zai kawo shi a hannun shi cash, sai a cikin asusu.
Gaskiya dai. Tabbas. Tabbas. Tabbas.
Maybe tafiya ya ta ƙafa ta kai awa 2 ya zo inda yake ya dawo cikin gida.
Tabbas.
To me ya kamata da ya shigo cikin gidan nan ya zo ya tarar ke kanki abin da ya kamata a ce ya samu wannan daga gurin shi, wannan ki tanadar masa, kamata a ce kin samar masa wani abu na farin ciki wanda yana shigowa cikin gidan wannan damuwar da ya ɗauko ta a can duk zai zo ya tarar da ita babu, ya ji zuciyar shi.
Tabbas. Tabbas. Tabbas wanda tabbas tabbas za ki wanke masa ita.
Shi ne a ƙoƙarin da ya kamata a ce mata suna yi a yanzu fa.
Gaskiya.
Ba wai ku zauna kuna cece ku ce tsakaninki da miji ba, jiran shi kike ya dawo yana zuwa, abban waye, ba ni kuɗi a siyo kaza.
Mm. Jira yake. Tabbas. Ko kuma ba mu da kaza.
Banin nan ita ce fa matsala.
Tabbas.
Ba mu da kaza musamman ko a da banin nan tana da damuwa da ciwo, ballantana a yanzu da halin da ake ciki sai an haƙura da bani.
Mm. Tabbas.
Kin kawar da kai, kin nuna abinsa bai dame ki ba yanzu.
Tabbas. Mm. Mm. Mm.
Idan kina da shi ma ɗauki ki bashi saboda ki faranta masa, ki cire masa damuwar da take tattare da shi.
Tabbas ki cire ma tabbas da suke tabbas haka ne.
Idan baki da shi ki yi rinƙa ƙoƙarin yin wani abu wanda idan kika yi shi hankalin shi zai karkato, duk wata damuwa da take tattare da shi za ki cire masa ita.
Mm. Mm. Tabbas.
Me ya kamata mutum ya bi domin ganin ya ɗauko hanyar da zai kawo wa da maigidan shi wannan duk wata damuwa da tunani?
Mm. Mm.
Abu ɗaya zuwa uku zuwa biyu ne. Na farko ya zama kin kasance idan kina da 'ya'ya kin tsaftace su.
Mm. Tabbas.
Kin shirya su sun tafi makaranta. Idan sun dawo ya zama kina ba su duk wata cikakkiyar tarbiyya da ya kamata.
Mm.
Ki rinƙa sa su kina yin salloli.
Tabbas. Mm.
Kina ba su suna yin assignment idan sun dawo daga makaranta. Ya zama 'ya'yanki sun kasance kin tarbiyyantar da su a hanya madaidaiciya wadda duk inda aka fita aka ce ai wannan ɗan gidan wane ne, za ki ji kai kanki alfahari da jin daɗi a rayuwarki.
Tabbas. 'Ya'yan wance ne.
To namiji yana son wannan, ya ga 'ya'yanshi sun taso cikin tarbiyya da nutsuwa. In hatta aiken yaro ka yi ya baka abu sai ya yi maka cikin ladabi da waye.
Tabbas. Mm.
Kin ɗora yaronki akan wannan abun. Ba wai ki ce ɗauko min abu kawai ya zo ya miƙo miki ba da waye.
Ya zo ya miƙa miki ba, tabbas ba tarbiyya.
Ba biyayya, ba tarbiyya, ba komai.
Mm.
To sai kin san yadda zaki ki koya wa 'ya'yanki wannan. Ba abin da namiji yake so irin ya ga 'ya'yan shi Allah ya ba shi nutsatstsu.
Tabbas.
To ba fa za a samu nutsatstsun 'ya'yan nan ba sai da uwa ta gari.
Sai da uwa ta gari tarai.
Sai da kuma mahaifi na gari.
Mm.
Shi ma sai ya yi ƙoƙarin shi, ita ma sai ta yi ƙoƙarin shi.
Ita ma ta yi nata.
Amma mafi ƙoƙari mace ce sabida ke ce kike zaune da 'ya'yanki a cikin gida.
Tabbas. Ƙwarai tunda ƙwarai.
Shi namiji ya fita ƙoƙarin shi ya je ya nemo abin da zai samu.
Mm. Ya fita ƙoƙarin shi ya samo muku abin da zai kawo muku tabbas.
Ehen. To ke kuma mace ke kike zaune da yara, idan suka ɓaci ke ce, idan yara suka yi kyau ke ce, kuma jin daɗin ki ne, abin alfaharin ki ne sabida ai Manzon Allah, Allah ce Subhanahu wa ta'ala ya bai ba ku yara ba sai dan ya sanya su su zama ababen kiwo a gare ku.
Mm. Tabbas. Ke ce tabbas. Mm. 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 Tabbas. Mm. Ƙwarai.
To kun ga ba wai an ba ku yara ne kawai ku sake su sakakaka ba.
Sakaka ba.
Dole sai Allah ya tambaye ku ta ku tafi yadda wannan yara.
Mm.
Me kuka koya musu? A wane bigire kuka ɗora su? Kun nuna musu hanyar da za su tsira su dogara da kansu su tsira zuwa aljanna ko kuma hanyar shashanci da za ku je ku jefa su a cikin wuta kuka kai su?
Mm. Tabbas. Mm.
Wannan fa duk daga iyaye ne.
Tabbas. Ƙwarai da gaske.
Sai kin jajirce sannan Allah zai taimake ki, mutanen gari su taimake ki, 'yan uwa da malaman makaranta su taimake ki.
Tabbas kuma za ki ga hatta sha'awar 'ya'yan wani, za ki ga har kwatance ma ake yi a ce ai ɗan wance, ai Allah ya yi masa albarka.
Ɗan wane ba da waye?
Za ki ga ana ta yabon wa'innan 'ya'yan naki, ana cewa ai wance gaskiya ta bai wa 'ya'yanta tarbiyya ta ƙwarai wacce aba alfahari ne, wanda za ki ga idan 'ya'yan nan naki sun taso sun girma har ƙoƙari ake yi ma a haɗa zuri'a da ke domin a samu wannan tarbiyyar da kika bai wa 'ya'yanki, domin su ma wasu su amfana da wannan tarbiyyar da kika ba wa su 'ya'yan naki.
Shi ne. To Malama Khadija, bari na ɗan tari numfashinki kaɗan.
To.
Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon zamantakewar ma'aurata ne daga nan tashar kallo ta mujallar Matashiya TV, wanda muke tattaunawa da Malama Khadija Ahmad Tahir, muke magana akan abubuwan da ya shafi yadda ya kamata A ce mata sun zauna da mijinsu a cikin gidan aure, musamman a wannan lokaci da muke ciki fama da ƙarancin rashin kuɗi, wanda abu kaɗan ne zai iya haifar da damuwa a tsakanin ma'aurata. Ku biyo mu domin kallon ci gaba da shirin kafin mu karɓi wannan saƙon talla, bayan mun karɓi saƙon talla.
Albishirinku matasa, samari har ma da 'yan mata. Mujallar Matashiya za ta sake horar da matasa sana'o'in dogaro da kai.
Kamar yadda muka saba koyar da sana'o'i domin dogaro da kai.
Daga ciki akwai tace hotuna masu motsi wato video editing, ɗaukar hoto mai motsi videography har ma da mara motsi wato photography.
Yadda ake ɗaukar hoto da bidiyo na zamani.
Koyar da yadda ake tace hotuna masu motsi za ku iya yin rijista akan kuɗi ₦30,000 kacal. Yayin da koyar da ɗaukan hoto mai motsi videography da kuma hoto mara motsi wato photography za a koyar da shi akan ₦10,000 kacal.
Haka kuma akwai gyaran janareto da haɗa man shafawa wanda koyar da su kyauta ne.
Domin neman gurbin shiga za ku iya samun fam akan kuɗi ₦2,500 kacal. A ofishin mujallar Matashiya da ke No. 1B France Road, Sabon Gari a Kanon Dabo. Mutanen da suke sauran garuruwa kuwa za ku iya samun horon ku kai tsaye ta yanar gizo-gizo. Ku sani cewa gyaran janareta da koyar da man shafa da abubuwan da ya shafi gyaran fata dukansu kyauta ne. Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266 ta hanyar WhatsApp ko kuma kira kai tsaye. Ko kuma ku ziyarci ofishinmu da ke No. 1B France Road a Kanon Dabo. Kada ku bari wannan damar ta wuce ku. Mujallar Matashiya, maganin zaman kashe wando.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. So Malama Khadija, muna magana akan yanayin tarbiyyar gida. So sannan kuma wane mataki ya kamata mace ta bi dangane da yadda za ta kyautata kanta? Kin san ita mace, an ce zalika mata'ul hayatid duniya, ita abin ƙawata ado ce ko fure ne haka na cikin gida da waye.
Ado ce tabbas.
So kuma maza suna son su ga a ce sun zo sun tarar da matarsu kin kasance kamar flower vase ta gida, kin gane?
Ƙwarai.
A ce yana shigowa cikin gida ya zo ya kin zama kamar fulawa. To wannan abin yana da matuƙar tasiri wajen kawar da damuwar da duk wani namiji ya ɗauko ta ya taho da ita.
Tabbas.
Iya fuskarki idan ya kalla, a cikin kaso 100, 80 sai ya tafi na damuwar shi.
Tabbas.
To me ya kamata a ce mace ta yi domin ganin ta zama wannan flower vase ɗin na cikin gida? Tunda an ce mafi jin daɗin rayuwar duniya dama samun mace ta gari.
Tabbas.
To akwai wasu hanyoyi da ya kamata a ce mace ta bi domin ta kasance a cikin wannan flower vase ɗin ta gida. To wace irin shawara ya kamata a ce kin ba wa mace?
Tabbas. To, ni dai shawarar da zan ba su 'yan uwanmu mata na gidan aure. To ba za fa ki taɓa zama tauraruwa a gurin mijinki ba, har sai kin kasance mai ladabi, mai biyayya,
Mm. Mm. Mm.
mai kwantar da hankali, me in ce, me zan ce?
Mm.
Kamar za ki zamo mai yawan kyautata wa mijinki a ko da yaushe.
Mm. Mm.
So wa'innan abubuwa kuma sai kin kasance mai tsafta. Abu na farin farko, in dai kika kasance mai tsafta, daga lokacin da kika tashi daga bacci zan ce, idan kina da 'ya'yanki kika kasance kin tsaftace gidanki, sannan kin zo kin gyara ko'ina, 'ya'yanki kin sallame su sun tafi zuwa makaranta.
Mm. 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 Mm.
Kin gama komai, ki kasance dai mai tsafta ko da wane lokaci a zo a ringa yabonki akan tsafta.
Mm.
Saboda ita tsafta ita kanta tana taka muhimmiyar rawa gurin dasa ƙauna da soyayya a cikin zuciyar miji.
Sosai ma. A zuciyar miji sosai ma.
Amma idan kika kasance yarkace yarkace, miji yanda ya fita ya bakki haka zai zo ya same ki.
Ya zo ya tarar da ke. Mm.
Gida ya fita kata-kata haka zai zo ya sami gida. Sannan kayan da ya tafi ya bakki da su haka zai zo ya same ki da su.
Mm.
To don Allah don Annabi, ina ƙauna da soyayya za ta ringa ɗarsuwa a cikin zukatan miji?
Babu.
Komai soyayya fa da miji yake miki, wallahi idan kika kasance ƙazama, wallahi sai soyayyar nan gabaki ɗaya wataran sai ta zamto babu ko da kaɗan a cikinta.
Mm.
Sai dai wacce dai ba a rasa ba za a ce.
Mm.
Kuma daga wannan lokacin ko da ba shi da ra'ayin ya ƙara aure, to a daga wannan lokacin zai ki ɗarsa masa ƙaunar ya ringa ya ƙara aure ko kuma ya ringa saboda babu tsafta, babu gyara.
Mm. Sabida ba tsafta, ba gyara, musamman in kika haɗu da miji ɗan gayu, shi mai son tsafta ne da waye.
Tabbas ɗan gayu.
Kuma 'ya'yanki su kansu idan ba kya gyara su, za ki ga cewa ko da a makaranta irin ana ƙyamatar 'ya'yanki. Amma idan ko ɗaukar 'ya'ya, wallahi ko ni na rantse da Allah, in dai yaro ya kasance ba a tsaftace ba, wallahi ban fiye ɗaukar shi ba.
Ko ɗaukan yaran ma za ki ga ba a yi in suna jarirai.
Na fi son idan zan ɗauki yaro ya kasance yaro yana da tsafta. In gan shi a tsaftace, uwa ta gyara shi, to wallahi rimi rimi ina son ɗa a wannan lokacin.
Ya fi za ki ga har rububi ake yi.
Wallahi za ki ga in goyo ne, in ma ne zan ɗaukan miki ɗa ina miki wannan ɗin shi, kusan ma in dai ba irin yaro mai ƙiuya ba ne, to zai kasance a gurina kusan ya wuni a gurina. To amma in dai yaro ya kasance wanda ba tsafta wannan ba kya yawan gyara shi, wallahi ɗanki gudun shi za a ringa yi.
Kafin ki ɗora, bari in ɗan ba da wata shawara guda ɗaya.
Mm.
The most abu wanda ya kamata a ce mace ta yi noticing kuma akwai wani abu guda ɗaya, Malama Khadija.
Mm. Mm.
Da zarar kin kwanta bacci, ita fa mace a lokacin da kika kwanta bacci gaba ɗaya munin ki yake bayyana. To shawarar da zan ba mace, kadda ki sake a ce namiji mijinki yana riga ki tashi daga bacci.
Tabbas. Ƙwarai.
Ki rinƙa iya ƙoƙarin ki a zama cewa ke ce ke tashi. Idan ya riga ki tashi fa, ba fa abin da yana tashi zai kalla fa sama da fuskar ki.
Ƙwarai da gaske.
A lokacin kuma munin ki fa a bayyane yake.
Ƙwarai.
Ki yi noticing abun nan, ki ga in mutum yana bacci yadda kamar shi take komawa.
Mm. Ƙwarai da gaske. Wani ma za ki ga ya saki baki ya miyau yana da.
Munin mutum eh mana, munin mutum bayyana yake yi.
Mm.
Mata ku a rinƙa iya wannan ƙoƙarin, kada ki bari mijinki ya rinƙa riga ki tashi daga bacci.
Tabbas.
Ki yi iya ƙoƙarin ki a ce ke ce kike tashin shi.
Mm.
Sabida shi ba ruwan ki dama, shi namiji ba ruwan ki ki ce ai ke wannan shi kyan.
Ba ruwan.
To shi namijin shi ne yake so kullum a ce kullum in ya kalle ki a ce yau ai kin fi gobe kyau.
Tabbas. Mm.
Gobe a ce kin fi jiya kyau.
Ƙwarai da gaske. Mm.
Shi kawai burin shi haka kullum ki rinƙa masa yadda idan ya zo mamaki ma zai rinƙa ya ce a wai ita ce ita kullum ba ta tsufa sabida kina gyara.
Ƙwarai. Tabbas. Kuma
Idan kika haihuwa 10 ganin ki zai kamar yau aka taɓa kawo miki shi sabida za ki gyara.
ƙwarai.
In dai za ki gyara mace ba za ta taɓa tsufa fa ba.
Ƙwarai. Kuma kin san abin da yake assasawa yake sanya wasu matan suke zama ƙazamai?
Mm.
Kin ga abu na farko ya kasance kin ga wayan nan hawa online ɗin nan, idan kika riga kika hau online baki gama gyaran gida ba, to wallahi kin zama ƙazama.
Mm. Hankalinki. To bari in faɗa miki, akwai wata maƙociyarmu tana danna waya.
Mm.
Wallahi in gaya miki wuta ta kama ta ta fara cin zaninta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma wai sabida tana danna waya duk bata sani ba sai da zafin wutan nan ya taɓa ta ta ji sannan ta ankare ta tashi.
Ki ji dan Allah rashin tunani.
Tana zaune fa har wuta ta kamo kina kicin kina girki baki sani ba. Har wuta ta kamo zaninki wai sai da ya ƙone ya fara cinki sosai sannan zafin wutan nan ya ankarar da ita. Ta san me yake faruwa ta tashi ta tafi.
To kin ga dan Allah dan Annabi wannan kuma to.
To wannan wani irin sakaci ne? Ta ya za a ce namiji zai so a ce matar shi ta kasance a irin wannan abun?
Tabbas. Ko kuma mace ta ɗora girki ta tafi ta je tana chatting.
Attention ɗinki gaba ɗaya kin bayar akan waya.
Shi kanshi a wannan lokaci ki ji girki ya fara ƙauri, wani ma ba zai ciwu ba sai dai a zubar da shi.
Musamman idan suka san ma miji ba zai dawo da wuri ba. Kin ga mace ba za su tsaya su yi girki ba, ga su da yara 'yan ƙananu haka za a bari ba girki.
Tabbas. Mm. Yaro ya ta sai dai ki ga fa yaro a gidajen maƙota ƙarshe ma wani yake cin abinci, tabbas.
A je a siyo sai dai a ce je ka gidan wane ka je ka ci abinci ko kuma a siyo gari a rinƙa ba wa yaro. To su kuma ta ya za a yi yara su mai da hankali su fita? Ai duk inda za ki yi ƙoƙari ki ba wa yaro abinci shine yake gane komai.
Tabbas. Ƙwarai.
Amma in kika horar da ɗanki akan tafarkin yunwa to da matsala fa.
Ƙwarai da gaske.
Dole ya ga abin wani ya ɗauka.
Mm.
Baki ba shi abinci ba.
Ƙwarai. Baki bashi ba dole.
Yunwa ita take cewa take sa ake yin komai.
Ai tabbas.
To tun yana ƙarami kin horar da shi da yunwa. Ƙoƙarin shi idan ya ga abu ta ya zai samu ya ci, ya kashe wannan yunwar da yake ji.
Mm.
Ke attention ɗinki yana can akan waya ba ta 'ya'ya kike ba.
Mm.
Idan kin ajiye abinci abu ke kanki dole zai ɗauka ya ci.
Tabbas.
Sabida yunwa yake ji. Daga zarar ya fara ɗaukan abu a ɗakin ki yana ci ba tare da kin sani ba to an samu babban matsala.
Tabbas. Ta gaske ma kuwa.
An ɗauko hanyar da rayuwar yaron ta lalace ga baki ɗaya.
Mm.
To dole iyaye sai mun saka ido a kan 'ya'ya.
Ƙwarai. Tabbas. Da kuma bacci. Kin ga shi ma baccin nan?
An rage duk sanki da abu sai kin ajiye shi.
Tabbas. Sai kin ajiye shi.
In Allah ya ce kin kai kin taka wani matsayi na zama mata aure, daga ranar rayuwarki personal ya kamata a ce ta canza.
Mm. Tabbas. Tabbas.
Dole ka san yadda za ka yi ka tsara rayuwarka da ta 'ya'yanka wadda za ka ke a lokacin da kuma wadda za ka riske ta shekaru masu yawa ma ba ka sani ba.
Mm.
Amma ka yi planning abin da zai tafiyar da kai.
Mm.
Ka je ka ga ka yi rayuwar nan successfully da 'ya'yanka yadda za ka tsirar da su a gudu tare a mutu tare.
Mm. Mm.
Namiji ba ka jefa shi a halaka ba, kai ma ba ka jefa kanka a halaka ba, ballantana 'ya'yan da za ka haifa.
Ke ma baki jefa kanki a halaka ba.
To Malama Khadija, me ya kamata ki ce game da wannan a gurguje kafin duk da lokaci yana ta ɗaga mana hannu yanzu?
Tabbas. Mm.
Me saƙonki na ƙarshe?
To ni dai saƙona ga 'yan uwa mata, sai fa mun tashi mun dage, mun kau da dukkanin wasu abubuwa wanda za su ringa kawo naƙasu a gidan aure. Wanda idan irin hakan tana faruwa, shi yasa yawaitar mace-macen aure take ƙara faruwa a wannan lokaci. Waɗanda hakan ne yake ta ƙara taka muhimmiyar rawa, ƙazanta, rashin iya magana, rashin baiwa miji kulawa ta musamman da sauran wasu abubuwa manya-manya waɗanda hakan in dai kika kasance mai aikata su, to wallahi ki tabbatar da kwanan aurenki ya riga ya ƙare. Sai dai in ce 'yan uwa mata, ya kamata mu tashi mu farka daga baccin da muke yi. Mu kasance masu nutsuwa da hankali da tunani wanda za mu zamo abun koyi ga sauran wasu mata waɗanda suka kasance masu aikata irin haka. In dai kina yin abin da ya dace, to wallahi za ki kawo gyara mai yawa a tare da wasu matan wanda ke baki sani ba. Amma idan suka ga kina aikata irin wannan abubuwan da suka dace a gidanki, to wallahi mata da yawa za su gyara halayensu wanda suke aikata shi ba daidai ba. Fatan mu dai Allah ya ba mu sa'a da nasara a dukkanin abin da muka sa a gaba.
To amin summa amin. Duba da yanayin lokaci, a nan za mu kawo ƙarshen shirin na zamantakewar ma'aurata. Ga shiri ya ɗau daɗi amma kuma ba lokaci, sai dai a tarbe mu mako mai zuwa idan Allah ya kai mu. Malama Khadija, muna godiya sosai, sai a yi sallama ga masu kallon mu.
To Malama Amina, ma muna godiya. Allah ya saka da alkhairi. To masu kallon mu, assalamu alaikum warahmatullahi.
To amin.
Allah ya haɗa mu a wani lokacin.
To alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna godiya sosai, Allah ya saka malama da alkhairi kuma ya sa za mu amfani da abin da muka ji, wanda muke na gyara ne Allah ya ba mu ikon gyarawa, wanda muke yi akan daidai kuma Allah ya ba mu lada. To masu kallon mu, shirin zamantakewa ne kuke kallo daga nan tashar kallo ta mujallar Matashiya TV. Za ku iya bibiyan mu a shafukanmu domin kallon shirye-shiryen mu: Facebook mujallar Matashiya, YouTube mujallar Matashiya, Instagram mujallar Matashiya, ko kuma a Twitter @matashi. Ko kuma ku karanta labaranmu a matashiya.com, ko kuma ku turo mana saƙo akan lambar waya domin bayyana mana ra'ayinku abin da yake faruwa a yankin 08096399266. A madadin jagora kuma mai.